Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tare da farin cikin kasancewa tare da ku, Ibrahim Umar ke tare da ku a cikin wannan zauri na Majalisar Shura ta Muryar Ɗariƙa da ke ƙaramar hukumar Ɗandume da kewaye cikin shirin Hasken Watan Zagaye. Shiri ne wanda mallakin wannan majalisa ta shura zuwa ga ɗaukacin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam a faɗin duniya. A yau wannan shiri namu ya samu babbar nasarar gayyato shugaba mai girma a Sheikh Malam Mahmud, ɗanɗan Maulana a Sheikh Khalilur Rahman, wanda shine tsohon SA na Ɗandume Local Government ɓangaren Religious Affairs, sannan kuma shine shugaban makarantar Ansaruddin Salam. Har ila yau wannan shugaba mai girma shine mataimakin shugaban Majalisar Shura ta Ɗandume Local Government da kewaye. Akaramakallahu, muna yi muku barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A akaramakallahu, duba ga yau muna kusan jajibiri, ko kuma in ce sauran kwana ɗaya ya rage tak zuwa ga ranar da ake gudanar da maulidin islamiyoyi na zagaye, wanda shine maulidi na farko ga yadda aka tsara. Zagayen farko maulidin islamiyoyi ne suke gudanar da shi, sai kuma zagaye na ƙarshen wata wanda shi kuma shine aka bai ma ƙungiyoyi su gabatar. To akaramakallahu, maulidin zagaye kusan kowa ya san cewa maulidi ne wanda yake tara ɗimbin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam daga ko ina daga sasannin Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare, waɗanda wasu sukan zo da kansu, wasu kuma sukan kalla ta hanyar hotuna da kuma bidiyo da ake yadawa. To akaramakumullahu, za mu so a ce ku tofa albarkacin bakin ku ta hanyar wani irin tsaraba ko kuma wani irin kalamai ne na jan hankali za ku yi ma ɗaukacin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam da za su zo wajen gudanar da wannan zagaye da ake shirin farawa a gobe idan Allah ya kai mu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله. Kaman yadda aka min wannan tambayo cewa gobe ranar Litinin ne ko?
Gobe ranar Lahadi.
Gobe Lahadi ya kasance za a yi wannan maulidi na islamiyoyi na zagayen maulidin Annabi Muhammadu alaihi wasallam.
sallallahu
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da ya kasance za a yi wannan magana da ni, musamman an nemi menene ya kamata ko irin shawarwarin da ya kamata masu zuwa da kuma masu ba da goyon baya a cikin wannan hidima ta Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallama, to su sani.
sallallahu alaihi wasallam.
Abin da nake son in fara da shi cewa shine mutane su san cewa hidima ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ita ce gaya a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Duk irin yadda za ka yi ma Allah tabaraka wa ta'ala hidima, ya kasance ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a ciki, to abu ne wanda yake ma ba karɓaɓɓe ba a wajen Allah. Alhamdulillah, saboda abin da ya sa nake na kawo wannan magana cewa hidima akan Annabi Muhammadu ita ce gaya a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, saboda da irin yadda za ka yi ma Allah sallah, azumi, zakka, in ba soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, aikinka ba karɓaɓɓe ba ne.
sallallahu alaihi wasallam
Kuma sannan yanda za a yi wannan taro mai albarka, taro na tara jama'a, babban abin da muke ƙara gode ma Allah, wannan taro namu na karɓa kiran Allah ne, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ko kuma musamman ita wannan ƙungiya mai albarka, kaga ta taro komai. Abin da yasa na ce ta taro komai, in dai abu ya shafi musulunci to ta taro shi. To har inda ba ɓangaren ba ma a ce ma musulmi, saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zauna da bayin Allah tun daga sahabban shi da sauran ma waɗanda ba su yi taslimi gare shi ba, kuma ya zauna da su lafiya. To wannan taro an gayyato shi ne don girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yana da kyau da Allah duk wanda zai halarto wannan guri, matakin farko dai muna mashi barka da zuwa, fatan Allah ya taimake mu duk wanda zuciyarsa take akan ya taho wannan taro, Allah ka taso mana da shi gida lafiya, kuma ya iso wannan taro lafiya. Amma shawarwarin da zan ba mahalarta wannan taro, tun daga masu zuwa daga wasu garuruwa ko daga ƙasashe su halarto mana wannan taro, shine dole ne ka sani cewa duk abin da zaka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to Allah yana tare da kai, kuma Annabi Muhammadu din yana gurin. Annabi Muhammadu yana gurin. Me ya kamace ka? Ladabi. Wajibi ne ya kasance mutum ya zamo dukkan abin da zai yi na ladabi da kyautata ɗabi'a, ya kasance mutum ya kyautata ɗabi'a in ya halarta wannan guri. Don Allah kar a sami mutane da muguwar shiga, muguwar kama, wadda yake a'a za ka nuna ma duniya cewa saboda yanzu idan makiya na nan, wani abu za a yi, musamman kuma an ce abu ne na makaranta, na makarantu. In aka ce abu ne na makarantu, ba abin da za a hanga fa sai musulunci, ɗabi'a islamiyya za a gani. To saboda haka, tunda abu ne na musulunci, to ashe kaga dole ne ka kyautata ɗabi'unka cewa ka zo ne don girmama Annabi Muhammadu In kai aka san haka, to wannan kuma abin da ya same ka, kai ka saya.
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ina kira ga mu da za a samu jama'an gari da kuma waɗanda za su zo, don Allah ya kasance dukkan abin da za ka yi na tarbiyya ne, na ladabi ne, kuma na nuna cewa kai mutumin kirki ne. Domin me? Ka haɗu da maganganun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Inna ahabbakum minni majlisan wa aqrabakum, inna ahabbakum minni wa aqrabakum minni majlisan yawmal qiyamati uhasinukum akhlaqan." Wanda yake mafi soyuwa a gare ni a cikin ku, a cikin al'umma Annabi Muhammadu, musamman aka ce ‘yan uwa musulmi, to wanda yake mafi soyuwa a gare ni kuma wanda yake mafi kusanci a gare ni ranar alkiyama, wanda yake da kyawawan ɗabi'u, wanda yake yana da kyawawan ɗabi'u. A'a, to an ce abu ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kaga in baka zo da kyawawan ɗabi'u ba, ka ɓata. Shi yasa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya ƙara da cewa: "Abgadukum ilayya yawmal qiyamati wa ab'adukum minni majlisan yawmal qiyamati as-sarsaruna wal mutashaddiquna wal mutafayhiqun." Waɗanda yake mafi fushi a gare ni, mutanen da suke masu mummunan ɗabi'a, masu mummunan ɗabi'a, sannan kuma as-sarsaruna wal mutashaddiquna wal mutafayhiqun. Har sahabbai suka ce: "Ya Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam,
arafna as-sarsaruna wal mutashaddiqun, wa mal fayhiqun?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya bayani, yace as-sarsaruna sune mutane masu yawan magana mara fa'ida. Ka zo maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina ruwanka da waƙoƙin banza? Ina ruwanka da rawan banza? Musamman kuma ɗabi'a ta Alƙur'ani, ɗabi'a ta hadisin Annabi, tarbiyyar islamiyya. To ya kaga bai kamata kai rawan banza, bai kamata kai maganganun banza ba. Sannan kuma ya ce su sarsaru ɗin nan, mutashaddiqun, su ne masu son dole sai sun ɗaga murya fiye da kowa na rashin ladabi. Kaga a irin wannan taron ana son mutum ya kawo ɗabi'u masu kyau. Kar ya kasance ko waƙar Annabi za ka yi, ka yi ta ba ladabi. Ko yaban Annabi za ka yi, ka yi shi ba ladabi, kuma ka yi shi cikin tausasawa yadda har mai jin ka zai ji zuciyar shi ta natsu, ta gamsu da kai. To da suka ce: "Ya Rasulullahi, to waɗannan biyu dai duk mun san su, amma kuma wannan mutafai haƙuna ɗin nan su menene?" Ya ce: Almutakabbirun, masu girman kai. To da yawa za ka ga wasu a cikin wannan suna sanya girman kai cikin taro irin wannan. Kaga kuma bai kamata a cikin wannan, ana son abubuwa su yi kamar irin haƙuri, afuwa, ya kasance waɗannan sun yi maka jagora a cikin irin wannan taron.
Saboda ne ko ba komai, ba mamaki wani ya zo ya taka ka, ana son ka yi haƙuri. Ba mamaki wani ya yi maka laifi, to ana so ka zama mai afuwa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man u'tiya fa shakara, wa zulima fa gafara, wa zalama fastaghfara, ulaika lahumul amn wa ulaika humul muhtadun. Ya kasance in an baka abu, to ka nuna godiyarka ga Allah. Sannan kuma in ka yi zalunci a cikin dukkan lamari, to ya kasance a'a, kai ka sa ma zuciyarka cewa lallai ka fahimci ka yi zalunci ɗin nan, ka nemi gafara. In ka kai aka zalunta, to ka yi afuwa, ka zamo Allah ya sanya ka cikin shiryayyun bayansa managarta, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da Allah, duk wanda zai halarto mana wannan taro mai albarka, muna ba da shawara da mu kuma da za a samu, dole ne arziki ne ya zo mana, saboda dukkan bako yana zuwa da arzikin shi ne, kuma dukkan bako yana zuwa da alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in bako ya shigo gari, to in zai fita yana kwashe bala'o'an gari ya je can ya zubar da su, shi kuma ya ɗibi alkhairi ya tafi da shi. To ashe kaga abin da ya kamace mu, mu zamo masu haƙuri mu da aka cidda, kuma mu zamo masu kyautatawa mu da aka cidda. Sannan su da za su zo, ya kasance su zo da Allah cikin girmamawa, su tabbatar da cewa gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, shine zai maka jagora. Sahabban Annabi ai ba su daga murya bane gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga suna daga murya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma ne suna daga murya ne ta ladabi, ta neman karuwa, ta abin da zai kawo mu addini ci gaba. To yanzu misali ka zo wajen wannan taron kana ihu, kana rawan banza, ka zo da sufa ta banza, to kaga abin da ba zai yiwu ba kenan. Abin da ba zai yiwu ba kenan. Dan ko mu muka gani ba za mu ƙyale ba. Saboda haka muna kira ga dukkan jama'a waɗanda za su halarto mana wannan guri, da fatan Allah ya kawo mana su lafiya, kuma ya kasance mu taron mu cikin amincin Allah, kuma kowa ya isa gidansa lafiya. Mu ma kuma Allah zaunar da mu lafiya albarkacin wannan taro. Allah ya yaye mana dukkan damuwa albarkar manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam. Amin. Alhamdulillah, yan uwana yan ɗariƙar Tijjaniya tare da sauran masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ji abin da ɗaya daga cikin jagoran ɗariƙar Tijjaniya na wannan yanki namu na ƙaramar hukumar Ɗandume da kewaye abin da ya faɗa. Sannan kuma kusan akramakum Allah babu abin da bai faɗa ba, illa iyaka magana ɗaya zuwa biyu zan ƙara cikin riskar da su cikin abin da akramakallahu ya faɗa. Maganar ita ce, kowane ɗan Tijjaniya, akramakallahu ya jawo hankalin shi akan yayi amfani, yayi ayyukan da za su riskar da shi da wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idan mutum ya aikata waɗannan ɗabi'un, to zai samu kusanci zuwa gare shi. Sannan kuma mutum ya guji irin waɗancan ɗabi'un waɗanda akramakallahu ya faɗa mana cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya aikata su za su nisanta tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a gurguje, saboda yanayin tafiyar lokaci, akramakallahu, za mu so a matsayin ku na wakilin mataimakin shugaba na wannan majalisa ta Shura Muryar Ɗariƙar Tijjaniya ta ƙaramar hukumar Ɗandume da kewaye, za mu so mu ji wani irin fata kuke yi ma ita wannan majalisa tare da mabiyanta, ma'ana yan ɗariƙar Tijjaniya da kuma masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya.
Alhamdulillah, wannan tambayo naka na ji daɗin shi. Abin da ya sa, ko ba komai, ita wannan majalisa mai albarka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi an ce ya nemi sahabbansa shawarwari. To kuma sai Allah ya kawo mana wannan tafiya a ɗariƙance. In aka ce mu ɗariƙa ta ƙunshi dukkan abin da muke takama da shi na musulunci. To saboda haka ashe kaga babban fatanmu da Allah ya kawo wannan ƙungiya mai albarka, wallahi mutane su ƙara gode ma Allah da Allah ya kawo wannan haɗin kai, domin bayan Allah na farin ciki da shi.
Alhamdulillah.
Ko ba komai, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wata rana yake ce ma Abu Ayyub al-Ansari radwanullahi alaihi, Yace: ala adulluka ala sadaqatin wa hiya khairul laka min humrin ni'ma.
Amin.
Faqala na'am ya Rasulullah. In baka labarin wani abun alkhairin da in ka aikata shi ya fiye maka dukkan wata dabba ta ni'ima? Duk in aka ce dabban ni'ima wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halatta mana ci, misali irin raƙuma, shanu, awakai da makamantansu dai, waɗanda dai Allah ya yi mana umarni a ce a baka na duniya baki ɗaya. Ya ce na'am ya Rasulullah, wannan wani ya ce an tusliha bainal isnaini ba'da an tafasadu, an tusliha bainal isnaini wa an tuqarribahum idza taba'adu. In mutum biyu sun yi saɓani, ya kasance ka gyara tsakaninsu, ko kuma ka kusanta su in sun nisanci juna, ka kusanta su in sun nisanci juna, to ya fi waccan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da ita ladar da zaka samu. Ya shi kaga in ka lura, wannan ƙungiya ta Shura da Allah ya kawo a ƙarƙashin wannan shugaba mai girma Shehu Ahmadu Tijani, wannan Allah ya saka mashi da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya ƙara ƙarfafa shi.
Amin.
Allah ya yi masa dukkan damuwa.
Amin.
Da dukkan wanda ke taimaka mashi.
Amin.
Allah ya yi masa, saboda me? Yanzu farin cikin da al'umma ke kai, wallahi yanzu tafiyar mu har wanda ba ɗan ɗariƙa ba farin ciki yake da ita.
Masha Allah.
Saboda yanda Allah ya haɗa, saboda in ma akwai wani ɗan ƙaiƙaida da ake wani ke ganin wani, to yanzu ba shi.
Masha Allah.
Kuma albarkacin wannan ƙungiya.
Masha Allah.
Saboda haka Allah saka mashi da alkhairi. Ya samu wirasa kamila ta Maulana Shehu Abdullahi.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Mu kuma mabiya mun samu wirasa kamila ta wannan manyan sahabbai na Shehu Abdullahi. Dama burin su kenan. To kuma Allah ya cika masu. To saboda haka wannan ƙungiya Allah ya ƙara girmama ta.
Alhamdulillah. Amin.
Allah ya ƙara mata kariya.
Amin.
Allah duk abin da zai zamo matsala a wannan ƙungiya, Allah ka kauda mana da shi.
Amin.
Kar ma mu ji labarin shi.
Amin.
Shi kuma wannan shugaba Shehu Man Tijjani, Allah ya ƙara ƙarfafa shi da mataimakansa baki ɗaya.
Amin.
Sannan dukkan wanda ya sa hannu a cikin wannan aiki, Allah ya saka mashi da alkhairi.
Amin.
Da barka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai a ƙarshe ina mai ƙara ba mu shawara tun daga shi shugaban, ai ta haƙuri da mu. Dole ne in aka ce irin wannan tafiya ta samu, dole wasu abubuwan sai an ta haƙuri. Za ka ji magana mara daɗi wadda za ta ɓata maka rai, to a matsayinka na shugaba a ƙara haƙuri. Sannan kuma za ka ji ta farin ciki, to ita ce za ka ƙara ma jama'anka addu'a, domin sai Allah ya ƙara haɗin kai in an yi haƙuri kuma an yi addu'a. Saboda haka Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ƙarfafa wannan ƙungiya, Allah ya ƙara ƙarfafa ta don albarman manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Na'am, to alhamdulillah, akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. A kowane ɗan ɗariƙa ko kuma in ce masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ƙara gode wa Allah da Ubangiji ya kawo mana wannan tafiya ta majalisar shura, sannan kuma da Ubangiji ya sa mana jagorori na gari, sannan kuma waɗanda tafiyar su gaba ɗaya a cikin Allah take. Karmakallah, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Saboda yanayin lokaci, a nan ne za mu kulle wannan shiri namu na wannan lokaci, sannan kuma tare da bangajiya ga shi mai girma a Sheikh Malam Mahmud bin Sheikh Ibrahim Al-Khalil, da fatan akarmakallahu zuwa wata rana idan wannan majalisa ta ƙara gayyatar ku, za ku ba mu lokacin ku mai tsada ku zo ku ƙara kasancewa tare da mu, ku tofa mana ɗaya daga cikin albarkocin da Ubangiji ya baku. Allah Ubangiji ya hutar da gajiya, kuma Allah Ubangiji ya mai da ku gida lafiya.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da, Allah ya ƙara mana gudunmawa mai albarka.